To masu kallon mu a daidai wannan yammaci, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da ya saba dubawa tare da wato nazari akan manyan batutuwa da suka faru a Najeriya da ma waɗanda suke faruwa da hasashen ma abin da za su faru, inda mukan gayyato ƙwararru da masana ta fuskoki daban-daban da suka hada da 'yan siyasa, masana harkokin tsaro, tattalin arziki, har ma da ɓangaren addini, mata da matasa, inda muke tattaunawa da zimmar ilmantarwa ko faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta. Sunana Umar M Gombe, wanda na saba jara gama shirin, kuma a yau ma za ku kasance tare da ni a cikin zauren namu daga yanzu har zuwa ƙarshen shirin. To a yau za mu kalli maudu'i ne da ya shafi a wato sha'anin addini a arewa da kuma wato sha'anin addini, siyasa, al'adu da kuma ita arewan karan kanta a lokaci guda. Domin tattaunawa ku akan wannan maudu'i mun gayyato matashin ɗan siyasa kuma ɗan kasuwa, sannan kuma ɗalibin ilimi ne har ila yau, wato Alhaji Gambo Hassan, wanda shine bakonmu a wannan zaure, wanda kuma za mu kalli wannan maudu'i tare da shi. To a farko Alhaji Gambo, bari in maka barka da shigowa cikin wannan shiri.
Sannu, sai aikin ku.
To lafiya kalau.
Sannu fa.
To madalla. Kai matashin ɗan siyasa ne da za mu ce dai ka ɗan kwana biyu a cikin harkar siyasa ɗin.
Sosai.
Amma kafin mu tsunduma a cikin tattaunawar sosai, bari mu ji takaitaccen tarihin kamatu.
Okay.
A taƙaice, saboda ka san yawa watakila in mun ce yawa tarihi zai iya ɗaukan yawa lokaci.
Tarihi na daga ni dan Gwoza ne.
Na a jihar Borno.
A jihar Borno. Local government na Gwoza. A Gwoza aka haife ni, a Gwoza aka haife mahaifina, a Gwoza aka indigene ne kawai mu ne yan Gwoza ne. So ni ma na tashi na ga kaina a cikin Gwoza, kuma Gwoza ba ƙaramin gari ba ne wanda za ka ce mishi so da don Maiduguri kanta. In har za ka nema gwamna, in ka san baka ci Gwoza ba, baka ci zaɓe ba. So Gwoza ne, Gwoza din population namu Yana da yawa, muna da ƙarfi sosai.
yana da yawa.
So tun da nake
So a taƙaice dai Gwoza ba ƙauye ba ne.
Ba kauye ba ne sosai, birni ne fiye da inda ana tunani, amma wanda bai je ya gani ba, dole tun da local government ne zai mishi ganin abin nan, zai mishi ganin kamar local place, but it's not local place.
To
A fiyarin namu ma ya nuna cewa mu ai ba local place ba, daga local place mun fita
To amma ya nuna duka karatun da kai duka a cikin Gwoza kai kafin ka zo?
No, na yi karatun allo a Uba Askira. Na yi shekara 8 a Uba, Adamawa.
Adamawa.
So daga nan kuma na dawo cikin garinmu, akwai malami na yi karatu. Daga nan babana ya kara tura ni Maiduguri. So daga Maiduguri kuma na ce ma babana gaskiya bana da wannan ra'ayi, ina da ra'ayin business. Yayi aikin gwamnati, na ce ni bana da ra'ayi, gaskiya ni business.
Dan kasuwa kawai.
Dan kasuwa kawai, sai na fara.
To kana da alaƙa da Kano kenan, saboda ai Maiduguri ba a san ku da kasuwa sosai ba ko?
Sosai kuwa, ina da alaƙa da Kano fiye da inda kana tunani, fiye da inda nima tunani na yake kan tunani. So da for my life I can do anything about Kano.
Allah sarki.
Saboda soyayyan ni ina ga soyayyan da tsakanina da Kano, Allah ne kawai mai iya raba.
To za mu kutsa, watakila za mu shiga Kano din musamman akan sha'anin addini da abubuwan da ke faruwa can, amma bari mu dan tafi, akwai yar tangarɗa kaɗan, bari mu dan tafi hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗora, a dakace mu.
To madalla, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To Alhaji Gambo Hassan, barkanmu da dawowa. To bari mu tafi yanzu kai tsaye, in ce yaushe ka fara harkar siyasa kafin mu dawo maganar kasuwanci.
Ok. Ai siyasa. Ni na tashi mana ga kaina siyasa ne.
Kawai. Wana gidanku 'yan siyasa ne?
Mahaifiyata ma ta sami babana da siyasa ne. So totally gidanmu babana cikakken ɗan kasuwa ne kuma ɗan siyasa ne. Tun ya yi chairman local government, ya yi ward chairman, ya yi party chairman, duk Gwoza ba wanda bai san shi ba. It's hardly ka nema gwamna ko senator wanda baka zo kofan gidanmu ba. Ina gaya maka, ni na tashi dai tun lokacin NRC da SDP, ana zuwa da gishiri wani buhu ƙarami, ana ɗorewa kulle kulle, mu ne ana babu muna kai gidajen mutane. So da wani guntun guntun magi.
Tun wannan lokacin a siyasa aka
tun wannan lokacin tun wancan lokaci, duk inda babana zai je sai da ni yake tafiya. Duk inda zai tafi zai riƙe ni. In za a yi meeting na kabar, ni ina zaune a gefe. Akwai wani lokaci ba zan manta ba, har gwamna ya so ce ya sa yana so yaro ƙarami a ciki, ya ce wata rana in bana nan, ya ce yana so, ina so ɗana ya gaje ni. Kuma gashi alhamdulillah Allah ya karɓa addu'an shi.
To yanzu yana raye ko?
A Allah ya ji kanshi, Boko Haram sun kashe shi.
Boko Haram?
Boko Haram suka kashe shi. Wallahi Allah ya sa ji kanshi.
A nan Maiduguri kenan ko a Gwoza?
A nan Gwoza.
Nan ma sun yi barna sosai kenan.
Fiye da inda ana tunani. Fiye da inda ana tunani a jihar Borno gabaki ɗaya, inda adalci za yi mana. Da Bama da Gwoza ba wanda sun yi asara, ba wanda ya yi asara irin namu. Shine gaskiyar magana.
Eh, lallai na san na Bama
din. Na Bama da Gwoza mu biyu ne wanda mun yi asaran da duk duniya ba local government da ya yi asara irin namu. Shine gaskiyar magana.
To Allah ya ji kansa, Allah ya ji kan ma waɗanda suka mutu a wannan rigima, Allah kuma ya kawo mana ƙarshen sa. Amma yanzu za a iya cewa ma burbushin su ne ya saura ai.
I think so, but
har yanzu dai kuma
wannan zafin abin da ya sami mahaifina da uwata tana da BP har ya kai uwata ma ta tafi, kanina ya tafi. Let me tell you, be frankly, I'm stranded now. Sai dai friends. So wa'insu sun shiga Kamaru. So gaskiya in ba lokacin siyasan
Wannan yana da sosa rai ƙwarai da gaske.
Akan go Gwoza, honestly.
Yana da sosa Kwarai da gaske.
Iyaka na Maiduguri ne. Iyaka na Maiduguri ne, that's the reality. Kuma Allah ya dan hore min arzikin da na sayi gida a cikin gari a Maiduguri, a GRA kusa da Government House. That's the only rayuwa na Abuja, Maiduguri. In kaga na je Gwoza saboda matasa na, har yanzu ina leading nasu. So kuma sai na tabbatar kai leader za ka yi musu 100%. Sai na gani a kasa, na ba su a kasa kafin nan ce a yi oya su tafi. Ko babu ni wani lokaci in na tafi ina jin wani jiri, ina tunawa da baya, so suna ɗauke min nauyi. Ni ina kwanciya Maiduguri, za su biya min buƙata na kuma su dawo.
Allah sarki, gaskiya ne. To mu dawo kan a ɓangaren siyasa ɗin. Na san kai ɗan jam'iyyar APC ne a yanzu.
Lamba ɗaya.
To kuma dama Borno da Yobe ma za a ce kusan ku ana ganin kamar ma single party system ne, wato jam'iyya ɗaya kawai kuke yi, kamar ana ga kwarewar ku a siyasa ba ta yi irin ya kake kallo a wannan rashin kwarewa ne ko dai kwarewar kenan a yi jam'iyya ɗaya?
Kwada mun kure fiye da inda ana tunani. Kawai abinda wani matsala ne kaɗan aka samu, kuma ba matsala ba ne, it's matter of understand. So abinda yake faruwa, bari in baka example da abinda ya faru da mu akan lokacin Ali Sharif.
Sanata Mohammed Ali Ndume da yana neman sanato, sai mun ji kishin kishin mu, yayanmu ne, babanmu ne, kakanmu ne, a gaban shi muka girma. So kuma a cikin siyasa, bayan wanda ubana trainer da ni, still shi kuma da shike komai yana juyi, lokaci yana zuwa, shi ya yi ƙoƙari ma ya kara a jikin shi ma mun kara samun wani knowledge. Eh, ni I'm the boy na shi a cikin shi, ni ne da kaina na ja kaina a jikin shi life, gashi yana gani a tambaye shi.
Shi Sanata Ali
Amma metalin ni da kaina na ja kaina a jikin shi, amma ba shi ba ne ya canja. Ni da kaina ne na gani abin da kasuwanci na yake ba.
Eh, ya ishe ka.
Ya ishe ne, Allah ya musu albarka.
To amma za ka yi alfahari wata rana kai ma ka zo ka shiga harkar siyasan a dama da kai har ka tsaya takara, ko baka da wannan sha'awa?
Ko kaɗan. Ina son sha'awa na siyasa in dinga taimakawa a yi in ga na kawo candidate nawa kawai.
Amma ba kai ka yi da kanka.
Duk abin da an bani an ga na yi deliver, that's the only thing abin da nake so.
Yanzu shi Ali, Sanata Ali Ndume ya san ka sosai?
Sosai kuwa. Saboda mun yi meeting da shi ba ɗaya ba, no countable. So Ali Sharif, bari muna kan Ali Sharif.
Yawa, kana ka bani labarin Ali Modu Sheriff.
Last tenure shi, so ya so ya ciyar da wani Asad a Gwoza, ya so ya cire Ndume. Da shike Allah ba zalimin bawan shi ba, mun samu information. Muna samun information, daga nan muka dawo PDP. Yes, muka dawo PDP, muka fara siyasa a PDP, muka yi da kamfen, muka dawo PDP. PDP ta karɓe mu hannu biyu, ta yi komai.
Kuma kuka ci zaɓe.
Kuma muka je muka ci zaɓe. Muka dawo. So a nan in ka zo na ka duba, mu mutanen Borno cancanta muna duba. Eh, shi ya sa an bar mu a baya. Cancanta ne, mu in mun ga kai ka cancanta, muna da yarda ne.
Kuna da yarda?
Muna da yarda ne, honestly.
Yanzu duk gwamnonin da aka yi a Borno, kana so ka ce min duka bisa cancanta aka zaɓe su?
Wallahi bisa cancanta.
Tun daga Mala Kachalla har zuwa kan wannan
Sosai. Wallahi cancanta ake, kuma cancanta ba wai a wurin youth ba, a wurin masana, elders da malamai. Dole sai an zona, sun zona a junansu, sun tantance.
Sun gamsu. Sun tantance, sun gamsu.
Sai dai Dan adam ajizi ne.
Eh, ƙwarai.
Tara ne bai cika 10 ba. Ka san giyan milki inda yake.
Haka ne.
Sai dai an dai sun hau kan kujaran daga baya, sai gani an dan samu wani tangarda, an dan canja, amma kafin a hau ba haka bane. Shine gaskiyar magana.
Gaskiya ne. Mu yi maganar shi Ali Ndume, da yake na ji daɗi ma kai na kusa da shi ne. Ana ganin mutum ne mai tsatsauran ra'ayi wanda har a cikin majalisa kullum rigima ake da shi, bai ƙyale jam'iyyarsa ba, bai ƙyale 'yan adawa ba. Kai ya kake kallonsa? Yaya asalin yadda yake? Mutum ne mai tsatsauran ra'ayin kamar yadda mutane suka ɗauka ko kuwa?
Ba ra'ayi ba ne shi, asalin shi kawai mutum ne wanda ya tashi a cikin addini, ya gaje mahaifin shi ne. Mahaifin shi ya yi soja, ya yi kome. Mahaifin shi magana ɗaya yake. Shi ma magana ɗaya yake. Duk abinda inda ya karya baya sa bakin shi a ciki. So duk abinda ba za a yi na gaskiya ba, ko kaiwa zai iya cire riga maku fada.
In dai akan gaskiya
In akan gaskiya ne, shi is no care. Ko gwamna ne ya yi abinda ba daidai ba, zai gaya ma gwamna. In ya so gwamna ya kore shi a party, ba zai hana shi cin zaɓe ba. Talakawan shi muna son shi. So muna da wannan confidence.
To an ce min dai mutum ne wanda ke kula da addini. Ni ban taɓa hulɗa da shi ba, amma an ce yana kiyaye ko me ake, inda lokacin sallah yayi zai tafi. Hakan ne da gaske?
Sosai, ai mahaddacin Kur'ani ne. Ba kowa bane ya sani. Mahaddacin Kur'ani ne sosai fiye da yadda ana tunani.
Na ji an ce, ko da yake mu yi maganar tallafawa al'umma kamar constituency project da empowerment da ake magana, na ji an ce yakan tallafawa matasa, har ma da akwai golf da aka ce sun zama a lokacin an mai da su a dalilin sama golf ya yi suna a mazaɓarsa, yana ba matasa don su riƙa rage ɗaɗaɗɗen talauci da sauransu.
Wannan magana gaskiya ne, ba karya ba ne ya yi. Kuma shi da kanshi ya zo ya dakatar, ya juya. Abinda ya sa ni kaina ya bani kwangilan, ni na kawo ƙwaya 50.
Guda 50?
Guda 50. Za a baka, za a cika maka tanki, za a yi maka plate number, za a saya maka taya a baka. Amma
Amma loan ne ko za a na biya ne ko kyauta?
Wallahi kyauta ne. Duk wani wanda ka ji yana wai domin ya karɓar rabin kuɗi ko wani, babu, wallahi kyauta ne. Ya kai ka ci wanda zaka kama senator rabin kuɗi?
Kai ka shaida cewa kyauta ya
Ni da kaina na bayar 50. Duk mutum da za a sami shi kuɗin 50 da kai ka san dai ya wuce abin da wannan ni ne shaida. An ba na kusa da ni sosai, wanda kuma ni ne na zaɓa musu har kala ma suka zaɓa, na zaɓa musu kalan da suna so, wanda wayansu ma sun zama mutane yanzu. Kuma su ne ma suna taimaka man mai ta wani gefe ma. Wayansu kuma sun yi lalai. Ka san dan adam ko da nashi rabo. Wani kuma ga ko CBN ne ka ɗauka ka ba dan adam, an bai da rabo sai gani bai da rabo ne, sai gani kuɗin bai yi albarka ba. Amma kuma batun wai kuɗin ɗan siyasa baya albarka hannun mutum, ta inda ka sarrafa shi ne.
O, ba gaskiya ba ne?
Ba gaskiya ba ne, ni ban yarda da shi ba, ban yarda da shi ba ko kaɗan. Wannan tunani baya zuwa kaina, saboda ni abin da na yarda da shi, na yarda da Allah, na yarda da Annabi. Kawai in ka sarrafa shi ta hanya mai kyau da ka kiyaye dokokin Allah, to Allah zai sa maka albarka ciki. Kar ka duba, ni a kullum yomi bana duba na sama da na kasa da nake duba.
Me yasa?
Saboda shanin rayuwa, saboda duk inda ina tunani ni ne, wata rana ina gani na ga wazi karara abubuwan da yake faruwa, so wata rana zan zama ba ni ba ne. So always ina tafiya da rayuwa na kasa kasa, sama sama, kasa kasa, so da yanayin rayuwa, saboda ban san ya zan kasance ba. So a duk
Bari mu kalli a kudancin Borno ɗin nan, yankin Gwoza, Biu da ina ne zan ce dai, amma dai kudancin Borno inda shi
da su Shani, Bayo, Kusar, Dambuwa, Askira, duk dai.
To me yasa kullum sai dai ku ba da deputy gwamna? A tarihin Borno dan wannan gurin bai taɓa yin gwamna ba. Me dalilin wannan?
Dalilin ɗaya ne. It's very simple.
Majority ko?
Not matter about, no, it's not matter about majority.
To.
If majority din ma, yes, suna ciki, but amma population namu da nasu din ma kaɗan ne bambanci ɗin. So amma yarjejeniya ne daga cikin Southern Borno.
Ok, yarjejeniya aka yi.
Yarjejeniya muka yi da su.
Cewa wannan Kujeran su su ɗau gwamna ko ku ɗau deputy.
su suka kawo. Su ga abin da su suna so. Yan biyu su sun ɗauki.
Sai kuka bar musu.
Su mun yarda duk muna da kyakkyawan fahimta.
Oh, to na
Muna da kyakkyawan fahimta da Kanurai, duka mu muna da kyakkyawan fahimta. Su suka ɗauki gwamna, deputy gwamna, mu muka ɗauki sanata da rep da House Assembly. Su sun yarda haka. Ai mun yi ayi mun dan ko dan taba ɗin ai sun ki ne. Saboda
Kun sallama a haka, kun yadda?
Eh, mu mun yarda a tafiya haka. Ai mu mutanen Gwoza kullum ya mai mu kaɗan mai albarka muke duba. Eh, ba wai ka ba mu shugaba Da zaman lafiya.
Da kuma zaman lafiya.
Wannan kuma abin da a sami Gwoza jaraba ne. Jaraba kuma ba wanda ya fi ƙarfin Allah ya jarabce shi.
Eh, Allah ya
That is
Gaskiya ne. To ya za ka kwatanta min wannan mulkin shi gwamna Zulum da a yanzu haka yake ta yana cikin dai manyan gwamnoni a Najeriya, da in za ka yi maganan gwamna ɗaya, biyu, uku, to dole sai ka sa Zulum a ciki. Menene sirrin?
Eh, sirrin gaskiya aiki.
Aiki, gaskiya ne.
Aiki ne kamar wanda babu gobe. Ba za ka san Maiduguri ba. Ni kai nan da dan jihar Maiduguri, da na je Maiduguri sai da na bata.
To
Da ina tunanin Maiduguri kamar London ne. Honestly, in ka shiga Maiduguri cikin dare za ka ɗauka London ne. Ya yi ƙoƙari. I'm on my own belief. Shawara ne kuma daga mai gidan shi, Kashin Shatima.
Kashim Shettima, shi Mataimakin
Vice President. Shi ne yana zana mishi wani abu kuma ya ɗauka.
Shi ya kawo shi ma ai.
Shi ya kawo shi. Ai is too loyal to him, kuma ya yi biyayya. Kuma ba ni a rayuwa na tun da ina siyasa ban ga dan halak da dan halakci irin Zulum bai.
To bai taba juyawa mai gidansa baya ba.
Ni na sha gani tun kafin ya zo vice president shi Kashim, muna jirgi tare da gani gashi Zulum zai raka shi. Na rantse da Allah, wannan gano ne ba jiyo ba. Ba za mu tashi ba, Zulum ba zai bar cikin airport ba sai jirgin mu ya tashi. Ina gani za mu tashi can, kafin nan zai juye da kuma na shi. Ai Zulum dan albarka ne, ya cika dan halal.
Allah sarki.
Ai dan adam tara ne ba zai cika 10 ba, ba zai ya iya yi duka ba, amma ko biyayyen da yake yi ma mai gidan shi ya taka rawa a zuwa gani. To a tarihin siyasa wa ya yi irin nan shi wanda ya yi ma mai gidan shi har yanzu da gashi an zo DN.
Duk da rigingimun Boko Haram bai hana, ko da yake har shi Kashim Shettima shi aka fara ma yi wa kirarin cewa gwamnan da rikici bai hana ka aiki.
Sosai.
Ana rigima Kashim yana aiki.
Sosai.
Shi ma Zulum ya gaje shi a haka.
Sosai. A shi yasa na baka sata amsa. Ai mai gidan ne yake zanawa. Kuma da Allah ya tashi taimake mu, mu mutanen Borno, kawai sai ya zama kuma Allah ya dora shi akan yaron da zai ɗauki magana mai gidan. Kamar baba ne da ɗa. Kamar duk abin da babana ya rokawa Allah akan in samu, na samu, amma bakin ciki na ba sa nan. Shi yasa na ba na son kuɗi. Ni akwai adadin kuɗin da ba na so ma. Kuɗi ba? A wallahi
Ka yi burin da a ce yau mahaifinka da mahaifiyarka suna raye.
Yawwa, nan ne da ai ni wani lokaci ma sai in ji ma bana son fita neman kuɗi, kawai sai in kwanta a gida. To ma waye zan neman kuɗi ma yaya a wannan zamani? Ai ka bar ma yaron ka educated kawai da ilimin Kur'ani da na zamani, shi ne Kawai hakan kuma na tsara rayuwa na kuma akan haka nake.
Shi kuma ya gwagwarmaya rayuwa.
Bana fatan bar ma yaro na ko miliyan 1.
Sai dai ya je ya nema.
Ko yanzu kuɗi sun kai miliyan 100 a kan nawa, gidan marayu, masallaci, menene, ina ni da kaina yana sokar da kuɗi na kasa.
To, ba za ka bari su yi
su je sama? Bana so. Ai sai ma waye zan aje wanda ya kamata su mora ba sa nan, kuma sai in tara ma yara? Ba zan tara ma yara ba. Yaro ya je ya nami, ya je ya nema nashi. Amma makaranta ko nawa ne zan iya biya. Yanzu 'ya'yana inda yaran gwamnoni suke makaranta, can su suke.
Gaskiya ne.
Can nake biya.
To mu taba maganar shi Kashim Shettima ɗin nan. Akwai raɗe-raɗe da aka ta yi a baya cewa za a sauke shi a naɗa wani. Kai ka ji wannan ko me kuke ji in kuka ji ana maganar za a
Ai wannan magana babu shi ma. Ai dama yan adawa duk da muna da yan adawa, kuma siyasa ya gaji haka. Duk ko ba siyasa ba, Allah misali, bari in baka example. Ka aure mata ɗaya, biyu, ya soyayyen yake a gidan an ka cika uku ko huɗu a gidanka wanda ka aura halak malak?
To kuma sai an yi ta samun rigingimu
To kuma ina wanda ba ku hada dangi ba, ba ku hada kowa da gefen shi, kowa yana fighting interest na shi ne, za ka hana mai faɗi ya faɗi baki?
To amma wance wasu suna ga duk da dai maganar adawa din zan yadda da kai, amma akwai tunanin da aka ce APC na yi na cewa gara su rage wannan Muslim Muslim, a samo wani Kirista daga arewa a bashi takara, kila zai fi zama daidai kan wannan Muslim Muslim da suka lashe zaɓe a
To bari maka tambaya, na ji amsan ka nan. To wane ne wanda ya dace?
Akwai Kiristoci da yawa 'yan arewa mana.
Kamar suwa? Ba ni su.
Ko nan arewa maso gabas
Ba na ki su bane, sorry for saying, ban ki su ba.
Ok, to bari in gaya bari in gaya ma biyu ko uku.
Ban ki su ba. Yawa, ba ni su.
Akwai tsohon kakakin majalisa, wato speaker, Yakubu Dogara, daga jihar Bauchi.
Dogara.
Ai fitaccen mutum ne, mutumin kirki. Ga kuma akwai Lawal Babachir, shi ma dan Adamawa ne. Akwai Boss Mustapha ma, wanda shi ma duka waɗannan sun yi sakataren gwamnatin tarayya, da za su iya maye gurbin shi Kashim Shettima, idan fa zarge-zargen da ake din gaske ne, tun da ka karyata tun
Kada ne wannan magana babu shi. Magana na gaskiya shine a inda na san siyasa, ba za su iya deliver ba.
Su waɗannan duka uku da na ambata.
They can deliver, ba su kawo result inda Kashim zai kawo ba.
Eh, abinda ake cewa shi Yakubu Dogaran, ka bibiyi siyasar?
Ni na san shi, asalin abokin shi, abinan nashi ma, SN shi ma abokina ne, Allah ya ji kan shi, ya rasu. SN shi ma abokina ne. Shi ya yi ƙoƙari a local government nashi, ya yi, bai yi bambanci ba.
Mazaɓarsa, ba bambanci.
Bai yi bambanci ba da Musulmin da Kristan, ya yi musu gada, ya yi duk abin da a zo a gani. Ai taron dangi suka yi mishi. Kuma when an dai adalci za a yi, Dogara bai kamata a yi mishi haka ba. Ko din yau ai ana duba yawan aikinka.
Faɗa yake yi da gwamnan ne a lokacin.
To aikin da ya yi tun kana faɗa da gwamna, ai ana barin wani, ana barin halal don kunya.
Ya yi Kunya.
Akwai aiki, ya taka rawa zuwa gani, ya gera garin, ya yi musu iyakan inda ƙoƙarin shi ke. To duk mutum da ƙoƙarin shi a local government ne, bai taba riƙe state ba, ba za ka hada shi boy ka ce ya zo vice president ba. It's not possible. It's not possible. That's it.
To balle tun da ka ce Yakubu Dogara ma bai kai ba, balle kuma a yi maganan su Boss Mustapha ko Lawal Babachir da
Eh, Lawal Babachir da su Boss Mustapha ba wai gaskiya ba su kai ba, saboda sanin siyasan da su kai. Kuma har yanzu girma ake, Yanzu sun zama yayuna mu, sun zama babuna. So yanzu in ka lura, yaushe su Kashim suka taso, su Zulum suka taso. So siyasan su wa'ancan na da da siyasan da na yanzu ba haka da bane. So su siyasan da suka sani, duk inda zaka ba su, kamar yaro ne kana suka bashi training, da wanda an bashi training zamanin yanzu da wanda an bashi training zamanin da, zaka hada su, za su zama ɗaya ne?
A ba su zama.
To that's the only thing. Su suna da wisdom na siyasan NRC, SDP na all time. Yanzu kuma ana 2025, za a shiga 2026.
So yanzu a barwa Kashim kawai kayansa.
That's the only thing.
Me ne abu biyu ko uku da zaka iya yabon Kashim a kansa na a matsayin jagora kuma ɗan siyasa na gari?
Na farko, mutum ne wanda ya fita a gidan addini, baban shi malami ne.
Eh, ko kwanan baya ya faɗa.
Kakan shi malami ne, shi kan shi malami, almajiri, ɗalibi, malami, duk na bashi. Don ya yi abin da zuwa gani. Kuma mutum ne mai magana ɗaya.
Shi ma?
In zai yi zai yi, in ba zai ba ba zai yi ba. A gaban ka shi kuma ba a gulma da shi. A ba a gulma da shi, kana gulma yanzu zai kira wancan ya sa speaker. Haka shi su da Zulum, haka Zulum ba a gulma da shi. Ka kawo hiran wani member.
So wannan ba za a riƙa kai musu wa gulman ba kenan.
Ba sa son su, sun yarda da Allah ne mai bayar da mulki.
Amma yanzu in za mu kaddara yau in aka ce Asiwaju Bola Tinubu ya ajiye Kashim, ba za ku yi APC ba?
Ba wannan magana, shine gaske magana.
Eh, ba ma wannan magana.
Ba wannan magana ma. Ai duk inda uba ya tafi, ɗayan mai ya kamata yi? Ya bi uban shi. To wannan ka rubuta ka aje, na baka sata amsa. So ba zan buɗe cikin ba, wannan namu sirri ne na gida na
To za mu kalli wani ɓangare na wannan maudu'i namu, amma yanzu bari mu dan tafi hutun rabin lokaci. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da matashin dan siyasa, sannan dan kasuwa a lokaci guda, dan asalin jihar Borno, wato Alhaji Gambo Hassan, wanda kuma mazaunin birnin tarayya ne Abuja, inda muke duba wannan maudu'i na a sha'anin addini, siyasa da kuma arewacin Najeriya din a dunkule. Za mu dan numfasa mu tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai dora. A dakace mu. To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne akan siyasa, addini da kuma yankin arewacin Najeriya. Muna tattaunawa da matashin ɗan siyasa kuma ɗan kasuwa Gambo Hassan, wanda ɗan asalin jihar Borno ne, mazaunin birnin tarayya Abuja. Alhaji Gambo Hassan, barkamu da dawa. Bari mu kalli sha'anin addini, musamman abubuwan da ke faruwa a Kano na zarge-zarge da ake na ɓatanci, kamar wasu suna ganin ma wannan al'amari ya shigar da siyasa da kuma takun saƙa tsakanin ɓangarorin addini da muke da su, a musamman akan abin da ya shafi janibin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma gwamnatin Kano ta shigo tana nema ta ɗauki matakai. Shin ya kaga matakin da gwamnatin Kano ƙarƙashin Abba Kabir Yusuf take yi akan wannan matsala?
Gaskiya ba abin da zan ce sai dai in ce mun gode Allah kuma mun gode ma Abba. Abba ya taka rawa a zo a gani. In adalci za ka yi mishi, ni in ka bar ni, ni na fi son Abba ma kan gwamna na.
Akan Zulum?
Wallahi That's the reality for the matter. Eh?
Me dalili?
Kwatantawan shi is over yawa.
To.
Over yawa. Ba ni a Najeriya ba taɓa samun gwamna ba mai irin shi.
To, yanda yake
Attitude na shi da inda yake so kuma.
Amma kai dan jam'iyyar APC ne.
Eto, amso rayi na ne wannan. Na ce ba zan yi siyasa ba ma ya zauna. Ba na bukatan ka bani naira ɗaya. To ya bana da rayi?
So baka ɗau siyasa wajen neman kuɗi ba
Babu, ni ban ɗauke, ni na ɗauke shi kawai wurin nishadi, kuma da abu ne wanda jama'a suna so a yi shi a taimake talakawa, mu haɗa ƙarfe da ƙarfe don irin mu ce ba zai yiwu ba. So tun da su ne maɗigon kuɗi yake shiga wurin su, a taimake talakawa, a gina wurin kwanciya, yi menene, kamar inda Abba yake asibiti, gida, abin nan, a baku sadaka, irin shi shine muke so.
Amma shi wannan Abba ɗin, lokacin da ake ta kikikaka a kotu, jam'iyyar ku ce ta APC ake ganin kamar a kotu na ɗaya da na biyu duk sun ba su nasara, sai da aka je kotun koli sannan Abba ya samu nasara. Kamar kai baka ma so a ce APC kenan ta samu nasara a Kano?
Ko kaɗan. Ni wannan sirri ba za ka ji ba a wurina, amma ni zan iya baka briefly purposely irin son da nake ma Abba a rayuwana. Yau ma da zan samu, da son samu ne, banki na da gida mai a Kano ba, sanadiyan Abba kawai.
To, ka je ka sayi gida.
Saya sanadiya. Honestly, ana wannan kotu, wallahi na kashe ma Abba kuɗi more than 500,000 wurin roƙon Allah. Allah ya kare shi da muke, kuma Allah ya ba shi nasara.
A lokacin da ake shari'a?
A lokacin da ake shari'a, kuma yana APC. Ina kuka, ina kwalli. Mata na ta ce mai, nace ga ni ban yarda da gaskiya a kauta da shi ba. Nace ga gaskiya, me za a yi da duniya nan ne?
Da ka goyi bayan su tun a wancan lokacin.
Yau ina manya, ina su Obasanjo, ina su Yar'Adua, ina manyan? To me za a yi da duniyan da ga gaskiya wai ana ki akan state ɗaya? Kuma wannan state bayan kuma shine babban state a arewa, wanda uwa ce, wanda ta haifi kowa da kowa.
Kano, to kusan
arewa ta rushe. To ba wanda ya iya yin control na Kano in banda Abba. Abba, sorry for say, Abba in dai shi ɗaya ne yayi wannan tunani da ya yankar da shawara ya ce a yi mukabala, ko tantama bana ji a suwan a the spot a wancan lokaci. Ban san ko yanzu in dai shi ne a zuciyar shi a yanzu, in ya mutu, wallahi bana tantama dan aljanna ne.
Akan wannan ƙoƙari.
Akan wannan ƙoƙarin da yi, an kuma da shi da makarraban shi ne, dukansu suka zo na suka yi circle, suka tantance, suka ga wannan abu ga abin da shine mafita, wannan addini ya yi daidai, sun yi taka rawa zagan dukansu. Wallahi ina yi musu kyakkyawan zato yan aljanna ne, saboda ba su so kowane gefe ba, ba su so nan ba, ba su so nan ba, sun yi abin da addini ya ce a yi. Ka gani a nan abin da wani malami, babana ne, kakana ne, yayana ne, jika jika ne a gare shi, zan yaba mishi, ba wai dun son rayi ba ne, ita gaskiya na gan shi ina faɗi. Wani malami Guruntum daga Bauchi, kuma Allah ba ni iko zan je in ziyarce shi personally, ba don komai ba. Yayi wani magana guda ɗaya da na yi picking, duka na yi picking, amma akwai ɗayan da mai ƙarfi na yi picking.
Oh, me ya ce?
Ya ce ma gwamna kuma ma Kano gaba ki ya ce batun wannan fada a aje, a bar hukunci ta yi hukunci ta, a bar gwamnati ta yi hukunci. Matasa mu yi hankuri, mu kwantar da hankali mu, kar a yi fada. Batun shuka shuka, za ka yi regret, za ka yi da na sani. Ni kaina akwai abin da na yi a baya a siyasa, ina yi da har yau ina ji da na sani. Ni kaina. So wannan magana ya taba zuciya na sosai.
Kuma sai ga shi Abba
Sai ga Abba kuma ya dora inda ba duk inda mai tunanin baya tunani, ba wanda ya taba tunanin Abba zai kawo wannan ga su ga inda Abba zai. Yanzu ka gani an dai an yi zama makabala, wallahi alhamdu. In ba yi zama ba, wallahi alhamdu, Abba ya cire hakkin shi na shugabanci ba a musulunci ya soke.
Wato ku da kuke da korafi akan kaza kaza ku zo, kai kuma da aka ce ka ce kaza kaza ka zo.
Ku zo.
A tattauna.
Shi ne shari'a. Ka san abin da ya je kotu?
Shi wane?
Kotu, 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 kotu.
Abin da yasa ake zuwa kotu.
Me ya yi creating da aka aje kotu?
Eh, saboda adalci.
Ba shi.
To, saboda me?
In baka amsa?
Eh, ba ni amsa. An yi kotu don ta yi wa mutane shari'a.
Saboda trust ne ya kawo kotu. Da ba trust, da ba kotu.
Eh, ina
Trust ne ya kawo kotu.
Eh, trust ba?
Eh, yarda.
Ok, yarda. Ok,
Tun wannan na karanta maka tun wannan a musulunce ma. Eh, abinda ya kawo yarjejeniyar da tubare a yi shari'a har aka zo har aka kafa kotu, yarda ne. To shi yasa wani lokaci bana blaming manyan mutum don ya ji tsoron ɗaukar kuɗi ya ba wa ne ko kuma ya bashi abin nan. Ban taɓa blaming babban mutum ba.
Me yasa?
Saboda trust babu shi, shi ya kawo kotu.
O, da a ce akwai trust.
Da ba kotu. Wannan haka ne tun zamanin banin Adam.
Haka ne.
Dukan Allah da ba kotu. Wannan yarda, Annabi ya yi yarjejeniya da Kristan da Yahudawa, ba su karyata ba.
Yahudawa.
So daga wannan zaka zo ka tun daga nan aka fara samun matsala. Ai da ce an ci gaba da ba samun wannan matsala.
Amma mu kalli wannan matsala da me kake ji a ranka idan, don na ga wasu malamai sun yi faɗakarwa cewa an maida Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shine fiyayyen halitta, kaman abin wasa, kowa sai ya ɗauko maganar da ya ga dama ya zo ya ce kaza, kuma ko da ba hakan ba ne. So ya kake ji a ranka, musamman ku da kuka fito a jihar Borno, wanda kun ma riga Kano ma karɓan musulunci?
Sosai, wallahi always ina jin bana jin daɗi seriously. Din ni ko da hannuna nan ne ya ce mu ya yi irin haka kawai akan Annabi, ina iya cire wuka in yi sare shi.
Hannunka?
Hannuna kawai ya nuna wani abu kaman baya son Annabi, ina iya yanke shege. So inda maganganun suke tafiya, gaskiya ba na jin daɗi sosai. Kuma wanda abu ne wanda kai ɗaya baka isa ka sayar da shi ba, ƙungiya ma bata isa ta sayar da shi ba. Allah ne zai iya sayar da wannan magana, sai malami.
Gaskiya ne.
Malamai mu su Sosai.
Suna da rawan da za su taka akan wannan.
In za su haɗa kansu su ce su yi abin da Allah ya ce, Annabi ya ce, a bar son kai, su dawo baya. Yanzu ala misali, can baya da ni na tashi za mu zo mu je mu yi sallah, a ce an yi fatiha cikin masallaci, an watse, an azakar. Ni na tashi tun ina ƙarami, na ga babana sai ya tashar da ni ƙarfe 2 yana yin azakar na shi yana so da za a dawo can shekara 30 baya, 40, tun da yanzu an samu cin gaba ta wurin ilimi, su dawo da wannan faɗakarwan can baya, duk wani abu da babu shi. Da ka kira Annabi ɗima sai ka natsu, sai ka gama, sai ka durkusa har ka sama kafin ka kira sunan shi. To malamai ne za su yi su dawo da wannan abu.
Kuma kana ga za a iya dawo da shi din in an dage sosai?
In sun ga dama. In sun ga dama za su yi su dawo, sai sun haɗa kai. Shine gaskiyar magana. Sai sun bar son kai a junansu, wannan ya yi hankura, wannan ya hankura, mu dawo.
A daina yawan yi wa juna raddi, wannan ya kafa kamara ya yi raddi can, wannan ya kafa can ya yi raddi can.
Kuma hakki ne akan su ne. Duk wannan abin da suke za su je su, Allah zai tambaye su. Shine gaskiyar magana. Ba abin da Allah ya tura su su je su yi, su zo su yi ba kenan. Shine gaskiyar magana. Allah bai tura su zo su yi.
Yanzu me Kai me ra'ayinka akan abin da shi Sheikh Lawal Triumph ya faɗa? Kai ka saurari maganganun da ya ce, me ra'ayinka akai?
Ra'ayina ai shine wannan hukunci.
Oh, wato a zo a yi muƙabala.
Yeah, ni ba za ka ji ku yan jarida, naga kana so ka ji ko ina wane ƙungiya ne.
Gaskiya cewa ga
A ni ba na kowane ƙungiya, amma ina inda adalci yake ne.
Ba ka kowane ƙungiya.
Duk inda adalci yake, can nake.
Eh, ai ba jefa ka wani guri zan yi ba, nace me ra'ayinka akai?
Ra'ayina ai Abba ya riga gama mini komai.
Eh, kawai kana jiran dai ranar da za a ce an zo an zauna don a warware.
An ba zo na ba ma, Abba ya gama komai. Ni Abba shine uwa, shine uba. Ni Abba ne nawa, kuma yayi mini abin da ya zo a gani a matsayin shi na babba. Kuma a musulunci shi mukabala in kace ba za ka yi ba, ka gaza, that means ka nuna cewa ilimin ka ne bai kai ba. Ba damuwa ba ne, za ka je kara ilimi. Ba wai ya zama ba farilla ba ne, ba sunna ba. Sunna din ma sunna ne, ba wai sunna ne mai ƙarfi can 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 da kana nufi ba, a ba wai can ba. So din rashin yin shi ba wai shine kasa ko wani abu ba. Yin shi kuma shine zai sa Wanda kansu ya kulle ya kara budewa. So duk ba yi ba ma, ba wani abun dariya ba ne ko a wurin 'yan Tijjaniya ko a wurin 'yan Izala. An dai an yi shi, walillahi alhamdu. Duka mu, ni fa duk dumo ana kiran ka kai musulmi, ni kawai kai nawa ne.
Shikenan.
Bari in gaya maka kankat, an kai musulmi kawai, ka yarda da Allah, ka yarda da Annabi, ni na yarda da kai kawai, shine kawai. Ni ba ruwana da wani a, amma gaskiya zo ne zan tsaya kan gaskiya.
A za a tsaya a fuskance ta. Ana raɗe raɗin cewa Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wanda shine ma madugun ita wannan jam'iyya ta NNPP, za su iya dawowa jam'iyyar APC, a har da shi ma Abba Kabir Yusuf ɗin kenan. In wannan abu ya tabbata, kai za ka fi kowa murna kenan.
Eh to, zan fi kowa murna, amma sai an yaya na ya gamsu ba.
Sai in
Sai an ya gamsu.
Oh to.
Inda ubana yake can nake.
A shi ka dan APC din ne.
Eh to, ai dan adam ne. Ajizi ne, sai iya canza ra'ayi. Ban gaya maka can baya mun daba da
Amma kace da inda yake kai can kai.
Can nake, ya na iya. Saboda akwai abin da ya yi mun a rayuwa wanda ba zan iya manta ba. Don da shike abu ne wanda ya shafi gwamnati, ba zan yi sha media ba, amma ya yi mun.
Eh, ya yi maka.
Ya yi mini wanda kuma ya karɓa mini hakkina.
Kuma ba za ka taɓa mantawa ba.
So wannan abu in ka ga na bar shi, na yi butulci, kuma uba na bai koya min haka ba, addini na kuma bai koya min haka ba.
Kana fata wata rana Ali Ndume ya zama gwamna a jihar Borno, koko dai alkawarin can da kake magana a kansa kuke?
Ba zai zama gwamna a Borno ba, sai dai ina fata ya zama wani abu a federal.
A ƙasa gaba ɗaya.
A kasa gaba ki can nake so. Ba na son an ana batun federal yawa, yana batun state. Ai mun bar can wannan rajejeniya, muna da cika alkawari, ba za mu ƙetare ba. A Abuja muna fata. Yanzu kamar da ce a bashi irin su minister of state, da an ga aiki, a gwada mana.
Minista na FCT.
Na FCT, a gwada a bashi, kaga ikon Allah.
Zai fi Wike aiki, wanda ga Wike yana ta abubuwan da
Aiki ne ya tara kasafa, ba aikin shi bane. Ko kai da ka samu wannan chance zaka yi.
Ƙara sawa aiki.
Of course ina son Wike saboda ya kawo mana kuriya, amma an gaskiya kama faɗi aiki ne wanda an zana, wanda ya tara ƙasa, kamar kawai an zana maka layi ka bi ka wuce.
A shi me yasa shi tsohon minista Bello Muhammad Bello shi bai gama ba?
Ba fil na shi bane. Ga dan siyasa. Wike dan siyasa.
Shi ba Dan siyasa bane.
Wike abun a tafa mishi ne, abun a yaba mishi.
Amma da Ndume za a kawo?
Zai yi doubling Wike kuma.
Saboda 'yan Borno guda biyu sun taɓa yin ministan birnin tarayya Abuja, shi yasa kake maganan Ndume dawo. Akwai Bunu Sharif, akwai kuma Baba Abba Gana.
Sosai, kuma ka gani mun kaga abin da suka yi, kowa ya shaida. Har yau kuma ana cin albarkacin su, wayansu hanyoyi da wayansu abubuwan da suka yi.
Musamman ma shi Abba Gana.
Abba to, so ka gane, so ina da kyakkyawan, ina da ikilasin da in dai za a dawo da shi ma Borno a gwada ba mu ko da na shekara ɗaya ne, sai ka ga canji.
Shi Abba Gana an ce don adalcinsa ma ko gida bai da shi a
Bai da shi, amma gwamnati ne na ji kishin kishin, ban tabbatar ba, an ce ta ba shi kyautan gida.
Amma dai ba tun yana minista ya yi rashin gaskiya ko ya
Sai da ya sauka minista. Sai da ya sauka minista, ana tunanin ma ina za a je a yi mishi gaisuwa, an ga babu fa. A nan ne ina ga within lokacin Obasanjo ne ko wani lokaci ma ya yi abin nan, within a president ne da kanshi ya sa aka saya mara gida, kamar a Aso Drive na Amtinson ko Aso Drive na ko Asokoro, a cikin area biyu na aka nema mara gida aka saya mishi.
Akwai barazana da APC ke fuskanta a 2027 da ke tafe na fitowar sabuwar jam'iyya ta ADC ga kuma jam'iyyar PDP. Kamar kana fargaban yadda za a fuskanci wannan zaɓe?
Ni da sincere, tsakani da Allah, duka abin da malamai suka yi suna so, huduban da malamai suka zana akan mu, Wallahi har ga Allah shi zan bi.
suka yi akan ticket.
So ni bana da wani wai in yi wani abu a gefe. A ni ina jiran lokaci in har muna da rai da abin da yaya na faɗi, amma ina iya aje maganan yayana akan maganan Allah. Shi ma yayana din ina iya aje shi. In na ga malamai ga inda suka ƙara dora mu, su suka dora mu akan musulmi musulmi, still kuma su ƙara dora mu a hanyar da suna so. An dai musulmi musulmi din ne wa goyi. An ba duk inda sun dora mu can nake.
In dai ya dace.
In ya dace.
A kwanakin baya mun ga yadda shi Kashim Shettima ya wakilci shugaban ƙasa a Majalisar Ɗinkin Duniya, ya yi jawabin da aka jinjina masa a kai, har ma ya buƙaci a yafe wa Najeriya bashin da ake binta. Ya dawo kwanan nan kuma ya yi wata magana akan nuna goyon baya kamfanin Dangote wanda yake ta rigima da waɗansu da ake ganin masu katsalandan ne. Wannan ya nuna kenan gwamnatin su da gaske take wajen taimakon talaka.
Ta wani gefe ba, ta wani gefe shi ne shi kuma ba ya mishi adalci ba.
To, shi Kashim Shettiman da kansa, me ya rashin adalci?
Ko kaɗan. Kamar abu ne a ce takarda ya kamata a ce an ga ya kai file, ya ce ya kai file 1000 a gabanka, sai an barka da file ɗaya.
A bai yi ba.
Haji ne kawai a file a gaban shi.
Ƙarƙashinsa.
Bai da komai. Shi yasa kullum ina wayar da kan mutane kar su zage Kashim. Ba abin da nashi ba ne, an tattare ko ta aina. Shi da mai gidan shi suna da kyakkyawan Alaka.
alaka.
Amma dan adam ajizi ne.
Kana ga wasu suna so su shiga tsakanin
Wa'insu ba, ba nike gani ba. An shiga suka tare, kuma su ɗin ma an dai hakan da suka yi shi ne mafin alheri. To walillahi alhamdu. In kuma ba mafin alheri ba, Allah ya canja mana da mafin alheri.
Lallai kuwa, amin.
Dun bisinsiya, in ba haka ba da an ɗaga mar kafa kamar inda aljikare President Buhari ya ba Osinbajo riko, da kaga aiki.
Buhari. A ya babba shi riko gaskiya shi. ba
To kaga mu an taba bashi da ni kawai a bashi na wata ɗaya kawai shi nake so. Ni wata ɗaya nake so a bashi da rejejeniya da alkali da SS da DSS duka a zo a yi rubutu. Kana wata ɗaya nan zaka soka ku ga aikin da zai yi.
Saboda ya yi gwamna a Borno kake ganin zai
Yana da wannan wisdom, banker ne fa. Ya san yana da abubuwa da Bankers ne, kuma ya karanta computer, so a lot of things da zai iya sarrafa su on 10 minutes.
ma'aikacin banki.
Amma bai samu wannan chance ba, ta ya zai?
Me ya kiranka ga matasa a ƙarshe kafin mu rufe wannan tabarmar shiri, musamman muna fuskantar shekaran zaɓe da yaƙin neman zaɓe? Ana ganin matasa maimakon su natsu, kamar yadda kake da ƙarancin shekaru ka fuskanci kasuwanci da siyasa, amma waɗansu matasan suna nan shaye-shaye, bangar siyasa da abubuwa na asha da yawa, ko Boko Haram da muka yi magana da 'yan bindiga nan, duk zaka ga matasa ne. Me ya kiranka ga matasa a irin wannan yanayi da muke ciki?
Na kira na da matasa da zan yi nan, youth, gaskiya wani abu din yanzu an je bangon da ya kamata kawai mu yi abu don Allah. Kuma duk abin da za ka yi don Allah, amma Allah bai ce ka bar interest naka ba fa. A bai ce ba, saboda ai kana da iyali, kana da yaya, kana so ka kai musu wani abu, kai ma kana so ka yi abun zamani, ka dan hau motar nan, ka dan sa kaya, ka dan sa takalmi, don ka karɓa hannun dan siyasa, ai hakkin ka ne wannan, ba haramun ba, ai shi yayi niyan baka ko. Fine and good. So abin da zan gaya ma matasa anan shine cewa fada da makami ko zagi, in zage ka, in zage ka, ba shi bane.
Ba shi ne mafita ba.
A fita a zo a wurin kada kuriya kawai a watsi, kowa ya tanadi, a fita a danna, a yi ihu, sai wane, sai wane. Is very simple. Ba fada, ba doka, ba zagi, ba shan kome. Ni ga wanda nake so, ga wanda nake so, ga wanda nake so, is okay.
Ba abin rigima ba ne.
A ba, it's very simple ba. Kawai mutane ne suna creating wani kasan tulka musulunci yayi, musulunci yayi, sai ga tun lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ga ana yin abu, sai gani a cikin musulmanci wa'insu kuma suna shirya wani makirci.
Gaskiya.
To wannan tafiya din ya zama dole za mu yi hankuri da shi, sai dai Allah ne zai kama na soki, dole mu dinga tafiya haka.
To Allah ya kyauta.
Amma in ba haka ba, Da ce za a samu inda mu matasa mu tafiya haka, da mun wuce haka wallahi.
Bismillah. No.
Da ba ni da kai, kana fatin ka, ina fati na, ba gaba, za mu zo na mu ci abinci, mu zo gidanka.
Kamar yadda manyan suke yi.
Eh, kamar yadda manyan suke. Ai mu ne mun zama wawa, amma ni ban zama wawa ba, duk na san me nake. Ban bari ba, saboda ni yanzu ba ga ina son Abba ba. To, kuma Abba, kuma sanadiyan Abba, in Allah ya hore mun yau zan saya gida a Kano sanadiyan Abba.
No.
Dun sun cika 'yan amana. In ka ce mini wai ina da wanda ina harka da shi sama da shekara 10 ko 8, ban taba gan shi ba.
A Kano ɗin?
Kuma ina sa miliyoyi a kawo shi, kuma ya tura min kayana har yau. Dan mota ne. Mutumin kirki ne. To ta yaya ba zan so Kanawa ba? Duk da duk gari kuma karka ce wai Kano wai a akwai macuta, a karya ne.
Gaskiya ne.
Wani gari ne ba macuta?
Ba Macuta.
A Kaba akwai wanda suna zuwa, ni a Kaba an cire mun kuɗi na.
A ana yi sosai.
So wani abu din dole zaka bar wa Allah. Kano uwa ce kuma ta tara kowa, dole mu yi biyayya ma Kano.
To Allah.
Abinda zai taba Kano, gaskiya in kai mai hankali ne, ko daga jeji ne ko daga Sambisa ka fita, ya kamata ka ba Kano darajar shi. Kar ka yarda duk fitinan da zai taso kar ya taso a Kano.
Gaskiya ne.
Don mun rushe.
To Allah ya sa Allah ya sa matasa da sauran al'umma sun ji wannan kira naka.
Burin wa'yansu kuma zai cika.
Muna godiya ƙwarai. Saboda yanayin lokaci za mu dasa aya anan. Wata rana za mu sake gayyato ka don mu duba wata maudu'in kuma daban.
Ba damuwa. Ba damuwa.
To masu kallon mu duka duka anan za mu dasa aya a cikin shirin, a madadin bakon namu, wato Alhaji Gambo Hassan, matashin ɗan siyasa kuma ɗan kasuwa, wanda muka duba wannan maudu'i tare da shi, a madadin Mr. Emmanuel wanda ya naɗi wannan shiri, wato Emmanuel da Ike, yayin da kuma Emmanuel Adebayo da kuma Aisha suka naɗi suka sada mu da ku, a madadin gaba ɗaya hukumar gudanarwa ta Kaftan ɗin baki ɗaya, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya, ma'asala.